Za ka saurari abin da Sheikh Jafar take faɗi, wanda tana kunyata Dr. Idris akan abin da yake yi na ɓatanci ga shugaban halitta, kan cewa tsarin da yake bi ba daidai ba ne. ‘Yan uwa, ku kashe kunnanku ku je ga bakin mai magana, ku kasance tare da mu Zawiya TV.
Madaukakin sarki ya ci gaba da cewa: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Wani ladabi ne Allah madaukakin sarki yake ladabtar da bayansa muminai akai, na cewa kada ku mayar da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakaninku ku muminai kamar irin kiran da kuke yi wa junanku a tsakanin juna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da alfarma, yana da daraja, yana da matsayi, yana da kima wadda ta wuce dukkanin wata kima da ɗan adam yake da ita. Da haka ya fici ya kasance ambaton da za a yi masa irin ambaton da za a yi wa wane ne da wanci. Ko magana ake yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mutum ya kai makurar ƙure malejin ladabinsa gurin zaɓo kalmomi da zai yi amfani da su domin hakaito maganar manzon Allah, ba da labarin abin da ya shafe sa, faɗar menene manzon Allah ɗin ya faɗa. Wannan yana daga cikin ladabi da Allah madaukakin sarki wa bayinsa muminai umarni da shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, daga ciki irin wannan wuri ɗin.
Wanda ya rubutu. Dan girman Allah, ina so masu saurare mu adalci. Yanzu wannan wanda ya rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sule 5 ba a duniya balle lahira, to ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo a ƙasa, sai sa da ufar talib wal matlub. Tsakaninmu da Allah, mu cire son zuciya, da sunan sunnaye wannan rubutu, da sunan salafiyanci wannan rubutu, kuma yana cikin wanda suke cewa duk wanda ka ji yana maganan usulubi, 'yan daɗi arna ne, 'yan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah, sai ya kawo ayar da ufar talib wal matlub, ma'ana da wanda ake neman a gurinsa da mai neman duk masu rauni ne, sai ya ɗora ta kan manzon Allah. Idan kana ahlus sunna, ka duba girman Allah, ka cire son zuciya. Tsakaninku da Allah, wannan maganan yanzu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan kare tauhidi, Annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Yanzu na ba da dama. Wannan ba ma na so in nuna waye yi rubutun, amma dai ni na san wanda ya rubutun, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sukar masu maganan usulubi, cewa duk wanda ka ji yana maganan usulubi, ɗan daɗi arna, ɗan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah, mu duba wannan magana. Ya sa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sule 5 ba a duniya balle lahira, to ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo da ufa ɗalibu wal matlub, ma'ana shi annabin da ake nema a gurinsa mai rauni ne, wanda za a nema, wanda zai nema a gurinsa mai rauni ne. Don girman Allah, mu duba Allah, mu cire son zuciya. Shin wannan maganar a haƙƙin manzon Allah da sunan kare tauhidi, Annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Don girman Allah, wani ya ce bari in saka shi full screen mutane su ga rubutun. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Gashi. Ko bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari saka shi full screen mutane su gani. Don girman Allah, ina so mutane ku duba, mu yi adalci. Mu duba girman Allah, mu yi adalci. Wannan magana yanzu cewa Annabi fa sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sule 5 ba a duniya balle lahira, to ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai kawo da ufar talib wal matlub. Ina so idan kana ahlus sunna, kar ka damu da cewa yan bid'a na magana.
A'a, mu damu da annabin a matsayinsa na annabi. Shin tsakaninmu da Allah, wannan maganar a haƙƙin manzon Allah, don girman Allah, manzon Allah ya dace a faɗa masa wannan maganar? Ita ce abin da nake so yanzu in fara da ita. Don girman Allah, mu duba Allah mu gani. Wannan maganar, don Allah, annabi ya dace a faɗa mai ita? Don girman Allah. To wai abin mamaki fa, wai wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar. Eh, abubuwan na kaman network ɗin yana ya ɗan tsaya. Abin mamaki fa, wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar, sai ya ce wai tauhidi zai kare. Dan Allah, muna iya karantar da tauhidi ko ba mu faɗa ma annabi wa'annan maganganun ba? Ko wasu sun yi shiru, sun kau da kai, a'a, abin da ya dame su abin da 'yan biɗa kawai ke faɗa su ba, kuma ba abin da ake faɗawa annabi bane yake damun su. Wannan na ba da misali ne, wasu maganganun saboda ba su da daɗi ko kunna su ba zan yi ba, amma wanda ke bibiyar social media ya san abin da nake nufi kuma ya gane abin da nake ainihin wato nufi. Wannan na ba da misali ne, na ɗan ba da wasu mintuna ne mutane su tsaya su yi tunani. Idan da sunan sunna ake yi, don girman Allah mu duba Allah mu gani. Don girman Allah, wannan abin a haƙƙin manzon Allah, annabi ya cancanci a faɗa mai wannan magana? Eh, yanzu ko ubana, ko da ya bar duniya, ka kalle shi ka ce ubana bai mallaki ko sile 5 ba duniya, ballantana lahira, bayan an san an yi lokacin da yake yana da wadata, da nassin Qur'ani Allah ya ce wa annabi: "Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka a'ilan", muka same ka kana talaka, fa agana, muka wadata ka. Ina Qur'anin da suke karantawa? Tunda ko an ce ku tauhidi za a kare, ai yana daga cikin kare tauhidi idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani a tabbatar da shi. Shin ba Allah bane ya ce wa annabi: "Wa wajadaka a'ilan", muka same ka kana talaka, fa agana, sai muka wadata ka, tare da wadatar da annabi yake da ita? Wani ya zo ya ce annabi bai mallaki ko sile 5 ba duniya, ballantana lahira, ya ɗauko ayat da ufar ɗalibi wal matsalib ɗorawa annabi. Ina so mu cire son zuciya mu duba Allah. Maganan wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu tana nan, ai idilu huwa aqrabu littaqwa. Tsakaninmu da Allah, wannan maganan a haƙƙin annabi daidai ne? To wanda suka yi wannan maganan, ko suke da irin waɗannan maganganun, ko suke da goyon bayan irin waɗannan maganganun, sanda kake so ka nuna musu cewa a'a, a fa gyara ba, sai su ɗauko kalmar munafunci sai su jefe ka da ita, saboda waɗannan ababen da suke so su ci gaba da faɗawa ma'aiki, su ci gaba da faɗawa ma'aiki irin wannan. Wannan shine, na bar mutane su yi hukunci akan wannan kafin wataƙila in sake dawowa akan wasu abubuwa.